Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatul Rasul a yage.
Masu kallon mu da saurare a wannan shiri na musamman mai taken Mimbarin Sha'irai. Kamar yadda kuke gani tun kafin na faɗa, a yau shirin namu muna tare da babban baƙo wanda a ko'ina an san shi, sauti da amo da raujinsa ya isa wannan guri, shine baharin waƙa Alhaji Amin Dilladan Abubakar Alan Waƙa, wanda za mu tattauna da shi, za mu ji takaitaccen tarihinsa da kuma abin da ya shafi bakandamiyar da yawa shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato Muhammadu Miftahul Futuhat sallallahu alaihi wasallama. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Amin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, to a taƙaice na san masu saurare za su so sanin takaitaccen tarihin rayuwa.
To, kamar yadda aka sani, sunana Aminu Ladan Abubakar, wanda aka fi sani da Alan Waƙa, Ɗan Buram Gobir, Bijiman Ƙaraye, sarkin waƙar Dutse, sahibul hikima, kuma ɗan amanar Bichi, kuma sarkin ɗayan Gobir. An haife ni a jihar Kano, a garin Yakasai. Nan na yi firamare a jihar Kano, na yi sakandare a Dakata Kawaji, kuma daga bisani na shiga Matan Fada, inda na yi karatu a School of Technology, a department na Art and Industrial Design. Daga bisani kuma yanzu ina shekara ta ta ƙarshe, kamar da nake ta fata, nake ta ba da labari cewa zan je na yi digiri a kan harshen Hausa a National Open University. A yanzu haka ina shekara ta ta ƙarshe na yin digiri, kuma ina fatan na kammala digiri ɗin kuma na shiga digiri na biyu insha Allah. Kuma yi karatu ma ta yassara na daga abin da ya sawwaka daga Alƙur'ani da hadisai da fiƙihu saboda bautawa Allah, tunda ni musulmi ne.
Na'am. To, sahibul hikima, lallai kam. A wannan tasowar da aka yi, babban abin da aka fi sanin ka a kai shine abin da ya shafi waƙoƙi. Duk da a baya ka yi rubuce-rubuce. Menene jawo hankalinka daga rubutu kuma aka koma ɓangaren waƙa?
To, duk wani abu ne guda ɗaya. Saboda ko a da yake Hausa nake karantawa, idan aka ce adabi, to wani rukuni ne na abin da ya shafi ƙirƙira, fasaha ta ƙirƙira. Kamar misali, dangin adabi ɗin shine drama da kuma prose, ƙagaggun labarai, da kuma abin da ya shafi waƙa ɗin. Idan aka ce waƙa, ta ƙunshi kowane janibi da rukunan waƙa. Akwai makaɗa rukuni-rukuni na daban. Wannan rukuni na yabon Manzon Allah shi ake kira rukunin madahu, wato masu yin waƙa don yabon Manzon Allah fiyayyen halitta, Annabi sallallahu alaihi wasallam. To, ala ayyi halin, kaga dama sha'ani ne na adabi. Na yi rubutu, ina rubuce-rubuce, jiya ma na je taron marubuta, sannan kuma gashi ina yin waƙa, sannan kuma na yi zane. Wannan ba zai ba mutane mamaki ba in an ganni a kowane janibi, tunda dama rukunin guda ɗaya ne wanda Allah ya faɗaɗa baiwarsa, ya zama zai iya leƙa nan, ya leƙa nan, ya leƙa nan. Saboda haka waƙar ita ce farko, saboda mun fara yin ta tun muna Islamiyya. Tarihi in aka ba da shi cikakke, a nan kake jin komai. Tun daga Islamiyya, dama yaro ana koyar da shi karatu da tarbiyya da waƙa, saboda wasa, wani abu da ya kama da wasa ya fi saurin shiga ƙwaƙwalwar yaro. Saboda haka shi sa ake yin 'yan waƙe-waƙe, ta haka sai a koya wa yaro yadda ake alwala da yadda ake da sunnonin alwala da farillan sallah da sauran makamantansu da shika-shikan musulunci. Dan mai Kurɗabi ma haka ya ce, ya ce na lazamta shi farillai da sunnoni saboda yara su samu sauƙin sanin addini. Ka Kurɗabi ma da waƙa aka yi shi, kuma littafi ne na sanin tsarki da yadda ake yin ibada. Sannan akwai littattafai irin su Ta'limul Muta'allim wa Tariqit Ta'lim da kuma irin su Ishiriniya, wanda irin su Ɗan Ɗarani da sauran makamantansu, su Diwani, su Dala'ilul Hasan wa Husaini, duk za ka ga da waƙe aka yi su. Sannan kuma a makaranta ɗin ma, primary school, akwai tutocin Shehu Mujaddadi sun kyauta zaman Najeriya, rashawa, zalunci sun hana a yi addini bisa gaskiya. Wannan Shehu Shagari ne, tsohon shugaban ƙasa, ya rubuta. Muna yin ta ne a lokacin da ake abin da ake kira assembly, sanda ake daidaita mu, za a yi mana gargaɗi na satin farko an zo makaranta, shi ne assembly. Ta haka kuma a Islamiyya akwai waƙoƙi da yawa, irin su Begen Muhammadu ya cika mini zuciya, a cikin ta ba sauran muhalli ko ɗaya. Ya ƙona hanta har da hanjajjai duka.
Hawayen zuciya da idanu. Wannan waƙa ta Sheikh Nasiru Kabara ce, Allah ya masa gafara.
Amin.
Suna nan da yawa waɗanda muna yin su a Islamiyya. Tun daga nan na samu kimshe da sha'awa ta nima nake yin waƙoƙi. Da muna yin na malamanmu, muna yin kuma na manya-manyan malaman malamanmu, su ne wasu Alfazazi da suka rubuta Ishiriniya da Kurɗubi da sauran makamantansu. Daga baya kuma sai mu ma muka zo muna yin namu da kanmu. Kaga mun tashi ne kenan, mun ɗamfaru da kwaikwayo na sanya yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga magabata zuwa malamai, kuma muka fara yi da kanmu. Shi sa har na yi waƙa ta farko, Raina fansa ne ga Annabi babba ɗan babba. Raina fansa ne ga Annabi babba ɗan babba, haka nake cewa. Sannan wata waƙa, mai duka sa in je Madina, in yi ziyarar shugabana Muhammadu ɗan Abdu da Amina, garkuwa na bakin ciki na. Su ne farko farkon waƙoƙi na. Ita wannan sai na juya ta ne waƙar zuwa haji, zuwa Madina. Ban yi ta asalin waccan saboda takardun sun ɓata. Kuma hadda ta baje. Daga bisani sai na zo kuma na ɗauki layin faɗakarwa saboda halin da ƙasa take ciki na siyasa da gurɓacewar tarbiyya da mace-macen rayuka, wanda yanzu abin mamaki, abubuwan da na ga dinga faɗa, album ɗina na farko da muna yin waƙa akan abin da ake kira tape. To sai muka zo kuma zamani ya kawo mana CD. Yau gashi muna raye CD ya ɓata. To lokacin da CD ya zo shekara ta 2006, 2006, 2007, ina ganin a wannan lokacin waƙoƙinmu suka fara hawa CD mu na nan da muke a nan arewacin Najeriya, dan ana riga mu abubuwa da yawa na zamani. Yan kudu sai su daɗe da yin abu kafin mu ya zo mana. Amma mu dai nan mun fara amfani da CD plate wajen 2005, 2006. To ni 2006 waƙoƙina suka fito, da tape muke yin amfani da shi.
Na'am, to kafin mu nisa, abin da zan so na sani shine, ka faɗi wata kasida yanzu da ka rera mana ita, ita ce wadda ka fara yi a kasidar yabo? In ita ce kuma kana ɗan shekara nawa kenan?
To shine na gaya maka ina Islamiyya. Saboda tun ina Islamiyya na, kamar yadda na gaya maka, ina daga cikin zabiyoyi waɗanda suke karanta kasidu, nashidu na malamai da na magabata ranar Maulidi. To kaga wannan kimshen da na samu na sha'awa sai na fara yin nawa. To abin da zan iya kwatantawa shine kawai zan iya hararo cewa tun ina JS3 kenan. Kaga aji uku na secondary school nake yin wannan abubuwa. Saboda tunda ni an sani a Islamiyya tun ina rabin aji. Ban kai shiga aji ɗaya ba. To kaga kuma na gaya maka kuma dama waƙen ake koya mana, saboda ko karatu ne, mai waƙen ake koya mana don mu haddace. Kamar yadda na yi bayani.
To misali shi wannan waƙoƙi da ake yi, gada aka yi ko koya aka yi? Dalilin tambayar shi ne, akwai shahararren mawaƙi shi ma, Ladan Zaria. Kuma gashi a sunanka shi ma ana jin Ladan. To gada aka yi ko kuma ya aka yi aka samu baiwar yabo?
Shi to, wato gado zai iya zama wani abun da ka gada a wurin iyayenka. Zai iya zama gado da abin da ka gada a wurin malamai suka gadar maka. Kamar yadda na gaya maka, kimshe ne na koyarwa. Tunda mu an tarbiyyantar da mu da waƙa, ilimi a waƙe, kamar yadda tarihi ya nuna. Amma shi Abubakar Ladan Zaria, shi sunan kakana gare shi, Abubakar Ladan, kuma shine sunan mahaifinsa. Ni ma Ladan sunan mahaifina, ni kuma sunana Aminu Ladan, Abubakar shine sunan kakana. Sunan ne ya kamanceceniya, kuma sai alaƙar waƙa ta haɗa. Tunda shi na yin waƙa, ni ma aka ji waƙa sai a ɗauka kamar shi mutumin Zaria ne, ni kuma a Kano aka haife ni. Iyaye na dangin uwa duka a Kano suke, dangin uba kuma mu mutanen Sokoto ne, mu Gobirawa ne, Hausawa na asali insha Allah.
Na'am. To shine sarautar sarkin ɗiyan Gobir kenan.
Shine sarkin ɗiyan Gobir.
Na'am. To a duk wanda ya san mai girma Baharul Hikima, ya san shi a ɓangarori da yawa. Ita waƙa kamar yadda ka faɗa ɓangare ne daga cikin ɓangarorin adabi, wanda ita kanta ta rabu zuwa gida-gida. Akwai mawaƙin da kawai waƙar sarauta yake. Sai aka samu Ala ya yi waƙoƙin sarauta an ji amansa a gurin. Akwai mawaƙin da waƙar siyasa yake, kuma aka samu a nan ɓangaren nan ma ka yi waƙar siyasa nan ma an ji amanka. Akwai wayanda su kuma sha'irai ne ɓangaren madahu suke yi, to nan ma ka tsallaka an ji amanka. Menene ya sa ya zama baka tsaya a buɗe ba kake ta ka tsallaka nan ka tsallaka nan?
To, kwaɗaituwar mutane.
Na'am.
Mutane suke kwaɗaituwa. Akwai abin da kai kake kwaɗaituwa da shi. Kamar yadda na gaya maka cewa su waƙoƙin nan na madahu su ne muka fara.
Na'am.
Daga marhala ta koyar da ilimi, tarbiyya.
Da tarbiyya. Har ma na baka misali waƙoƙin su Sheikh Nasiru Kabara, kaga begen Muhammadu, ai kaga waƙar yabon Manzon Allah ce.
Sosai kuwa.
Gashi na kawo maka tun muna Islamiyya muke yi da sauransu. Akwai wata waƙa ma, daren wuya daren nadama, daren da bawa ya kwankushewa.
Wai.
To kaga da ake cewa daren da bawa ya kwankushe, kwankushe wannan ban san ma me ake nufi. Ashe wai ya kwana a kushewa. To kaga irin wayannan abubuwan da su muka tashi. To akwai abubuwa kuma da dama ce ta baka ka canja tunani, saboda kana da opportunity, chance, dama na ka yi waƙa don wani abin da ya burge ka. Saboda na farko abubuwan da suke kawo waƙa a cikin zuciyar mawaƙi shine alamomin motsin rai. Alamomin motsin rai nan su ne wato exclamation mark, wannan alamar da take firgici ko tashin hankali ko tsoro ko baƙin ciki ko tsawa ko wani abu irin waɗannan abubuwan. To in suka same ka, kamar alhini, kamar a yi mutuwa, to yanzu sai ga abin ya bujuro maka. In kai mawaƙi ne, duk ɗaya daga cikin farin ciki mai tsanani, to idan ya motsa ranka, to sai ka ga ko ba mawaƙi ba ana ara masa dama ma ya rubuta waƙa, amma daga wannan rana gobe zai iya ɗauka alƙalami ya rubuta.
Shikenan.
To saboda haka in wayannan abubuwan ne suke sawa. To saboda kaga dama ce ka kalli ikon Allah, buwaya ta Ubangiji, yadda ya yi tsirrai, wasu suka zama abinci, wasu suka zama magani, kuma suka zama kariya a rayuwarmu, kuma suna ba mu oxygen, suna tare mana kuma bala'u na daga kaɗawar iska da juyawar rairayi na hamada da sauyawar yanayi da gurɓacewar yanayi. To kaga akwai hikimomi akan wannan iya abin da na faɗa ɗin nan. To kawai sai kai masa waƙa.
Na'am.
To kaga dama ce a baiwarka don kai sharing, wato ka tsintsinka wannan tunani a tsakanin masoyanka ko masu bibiyar ko masu sauraronka, wani abu da ka hango, wani abu da kai kirdadansa.
Na'am.
Saboda haka sai kuma ka zo ka faɗe shi a cikin waƙa ko sa amfana. Daga irin wayannan akwai waƙoƙi da nake yi wanda wasu ma ba a gane su a cikin hikimomi irin wannan, kamar hikima taguwar hawana, manufa alƙaryar zuwa.
Na'am.
Kaga wannan kalmar ma in ka sa wannan jimlar a gaba, wani ba zai iya maka li'irabin ba. Sannan ka ɗauki kawalwainiya. Kawalwainiya ta auri idon dubana. Allah Ubangiji ka zama jagora na. Kaga shi ma wannan, na'am?
su Bukukuwa.
Yau su bubukuwa da sauran makamantansu. To ala ayyi halin, kaga wannan wata dama ce ta sa tunda ina waƙa, to bari in waƙe wani abu don ra'ayina ko yadda nake kallon sa, ko in yi musharaka da masu bibiya ta a cikin sha'anin waƙa.
Na'am.
Saboda haka za ka iya yin wannan, dama ce. Sannan kuma dama ka ga mu mun ɗamfari ne da son Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga Islamiyya, kuma wannan dama da shi ma muka tashi.
Haka yake.
Shi ne wanda muka fara da shi.
Na'am.
Ina so mutane su gane, wasu sun san ina rubutu na hikaya, ko kuma in ce rubutun matani ko text, shine rubutun matani ko ƙirƙira, ko kuma rubutun da ake na hikaya dai kawai, wanda ake hakaitowa a yi ƙagaggen labari.
Na'am.
To wannan na fara shi 1992, ina shekara ta ta ƙarshe na gama secondary school. Kuma amma na sami ikon yin ɗabi'i 1999. Amma shi wannan tun daga Islamiyya na faro waƙoƙin yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su muka fara.
Na'am.
Sannan ka lura kuma a wannan zangon su ake yayi. Saboda su Rabi'u Usman Baba a kan idonmu suka yi aure. Dan bana manta waƙe-waƙen da aka yi na maraba murna muka zo yi, Rabi'u Usman Baba ya auri Halima da Sadiya. Ya auri Halima da Sadiya. Wasu mata biyu da ya aura guda biyu a lokaci guda. Sannan bai taɓa yin aure ba, aka ba shi mata guda biyu.
Wai.
To kaga sai ya zama yanzu gashi da ƴaƴansa kuma muke yin abin.
Haka yake.
Kaga tun lokacin da bana manta akwai wani aboki na, amini na, Allah ya masa rahama.
Amin.
Wali Garba ɗan Borno.
Na'am,
yake cewa suna firamare, suna, is it primary ne ko secondary ne, JS1, sai aka kawo man Rabi'u Usman Baba, ya zo irin yadda ake kawo mawaƙi don ya yi magana da ɗalibai, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, kuma fitacce mashahuri.
Na'am.
Har sai yake cewa sai ya zo ba hula a kansa, kuma da babbar riga, kuma da wandon tracksuit. Kaga yana matashi. To ina jin suna firamare aka kai musu, shi ma bai yi aure ba. Ka san da ɗan birni sai ya saka babbar riga, ya saka ƴar cikin ba, ya saka wani wando daban. To kaga ala ayyi halin wannan yana nuna maka daɗewa da aka yi ana yi.
Haka yake.
To mu da muka taso ɗin kuma su Rabi'un muka gani. Su ne manyanmu, su ne suke yi muke saurare. Su Malam Magaji ‘Yan Tandu, su Malam Balaraba Ɗan Musa, su Malam Bashir Ɗan Dago, su Rufa'i Ayagi. Abin da ake yayi kenan. Wanda ya disasar da waƙoƙi na Indiya da waƙoƙi na kaɗe-kaɗe na su Mai Bango da suka yi tashe, su Garba Supa, waɗanda su ne waƙoƙin da ake ta yi a gidan biki. To da 'yan madahu suka taso da ƙarfinsu, 'yan Ushaku da sauran ƙungiyoyi na Rundunar ma'aiki da sauran makamantansu. Saboda haka kawai sai suka zama ko ina lungu da saƙo ba abin da ake yi sai kiɗan bandiri da waƙoƙi na madahu.
Na'am.
To kaga sai ya zama sun ƙara karaɗe ko ina da ko ina.
Haka yake.
Mu ma da muka taso daga islamiyya da waƙoƙin magabata wanda ake yi a islamiyyu da wanda ake yi na su ɗan ɗarani da nake gaya maka.
Na'am.
Wa a cikin kan ruhul littafin zaga akwai wata waƙa salla alaikallahu ya alamar huda.
Na'am.
Ko ma anta mistahkum ko ila maswaka.
Na'am.
To ala ayyi halin da masu jin larabci za su fahimci abin da ake faɗa. To suna da yawa irin wa'annan waƙoƙin da muka tashi da su.
To.
Sai muka zo kuma muka haɗu da waƙoƙin Hausa na yabon Manzon Allah da su Rabi'u suke, su Malam Magaji, kamar yadda nake baka labari.
Na'am.
Sai abubuwa kawai suka yi boosting. To a lokacin da taso wannan abubuwan ake yayi, to amma sai na ce bari in ɗauki dimension waƙoƙin faɗakarwa.
Eh. Na'am.
Sai na ɗan dakatar da wannan ina yin sa, amma kuma sai na ba da ƙarfi wurin faɗakarwa. Saboda la'akari na da cewa Alƙur'ani yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, a'a, bashirun wa nazirun ko wa nazira, bashirun nazirun, wato mai bushara mai kuma yin gargaɗi.
Wa nazira.
To da bushara da gargaɗi da menene?
Haka yake.
Ka fuskanta? To kaga za ga gargaɗi ake yi akan kyawawan halaye, makarimul akhlaqi kaf manzo Allah ne.
Na'am. Haka yake.
Saboda haka to kaga shi yake koyar da ya za a yi gaskiya. Saboda kan ka ɗauki yin riko da gaskiya kai mata waƙa yayi daidai. In ka ɗauki amana, manzo Allah ana kiransa Muhammadu Amin tun kafin saukar wahayi na ikra'a, kafin a saukar da addinin musulunci suka shaida cewa wannan sunansa Muhammadu Amin, Muhammadu mai gaskiya da riƙon amana.
Na'am.
Saboda amana, in ka ɗauki amana, riƙon amana da yadda ake riƙon amana kai mata waƙa yayi. Kuma kaga ba annabi kake waƙa ba, amma halayen da ke koyarwa da ke tarbiyyantar da mutane a kansu kai waƙa.
Na'am.
Zamantakewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na fi ku, na fifice ku saboda na fi kyautata wa iyali. Ka kalli zamantakewar aure kamar yadda Rabi ya yi waƙa, yan samari a aure, mata a aure da waye da sauran.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga duk wayannan suna daga cikin, kai ba za ka lura ba, amma suna daga cikin rukunin madahu din, saboda abubuwan da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi su ne ka ɗauka kake wayar da kan mutane, kamar zumunci.
Na'am. Eh. Haka yake.
To wasu ba su fahimci wannan ba ma, sai suke ganin cewa ai mu ba ma yau kowa waƙa, sai dai kawai ka ce annabi kake waƙewa.
Eh.
Shine kawai su abin da suka fahimta. Wannan fahimtar su ce, ba za a hana su ba.
Eh.
Wanda ce ba zan yi kowa waƙa ba sai annabi, yayi daidai, ra'ayinsa ne.
Na'am.
Wanda kuma ce zan yi wa annabi waƙa, zan yi wa kyawawan halaye waƙa da manzo Allah ya zo da su, da zumunci, asasa zumunci, ya ce wanda ya yanke zumunci baya tare da ni.
Eh. Na'am. Haka yake.
Magana aure, ya ake zamantakewa aure, haƙƙin mace akan mijinta, haƙƙin miji akan matarsa, ka faɗi wannan, kai bayanin dalilan da yasa ake aure, da yadda ake zamantakewa, da yadda ake haƙuri da juna, da falalar da mace take samu in ta yi biyayya ga mijinta, da falalar da miji yake samu in ya kula da iyalansa.
Haka yake.
To kaga duk wayannan wasu abubuwa ne da manzon Allah aka aiko shi ya koya mana. To mu mun fahimci cewa mu taɓa wannan layin, har ma in muna zaune ne ce ga kuma kasuwa ta kai mun talla.
Sosai kuwa.
Shine ake cewa alhikmatu dalatan alal mu'minina aina ma wajadaha fa akaza.
Fa huwa
Hikima taguwar mumini ce, duk inda ya ganta sai ya ɗauki abasa. To ai nan wurin ɗaukar hikima shine sai ka zo ka ce ala ina da kamfani, ina sayar da gyaɗa, ina so mutane su fahimci gyaɗan nan, ga irin tasirinta, ga injina ƙwararru sababbi da nake.
Haka yake. Eh.
Shikenan hikima na sai na amfani da ita, sai in samu kuɗi.
Eh.
Akwai kuma wasu waƙoƙi da zan yi, suna zan samu, su suna nake nema.
Haka yake.
Saboda haka sai in amfani da wannan hikimar taguwar mumini, sai in hauta in nemi suna.
Eh. Haka yake.
Akwai kuma abin da lada nake nema, to sai in hauta kuma in nemi lada.
Eh. Wane mutum?
Ƙwarai da gaske.
Dama Mamun na Gudu ya faɗa a wata waƙa ya ce, ala akwai surutu, wannan ba surutu ba ne, sharhi ne. Na san masu sauraron mu an ƙaru da abubuwa sosai na abin da ya shafi harkar madahun ma. To, zuwa yanzu za mu ce an yi waƙoƙi za su yi nawa kenan?
Alhamdulillah. Na to ai wannan fagen ku ne. Kamar a yanda na sani, tunda na gaya maka Hausa nake karantawa, a haƙƙin mai nazari ne ya bibiyi abu guda nawa aka yi daga gidajen rediyo. Yanzu kamar Shata, ka tambaye shi waƙa nawa yayi, amma kaga yanzu an tattara an ce yayi waƙa ta kai 8,000, kuma ba za ka iya samun 2,000 ba ma, saboda wasu duk ba a yi ingantaccen ɗauka ba.
Eh.
Illa iyaka waƙoƙin da suka fi yawo su ne wanda aka ɗauke su a studio dab da zai koma ga Allah.
Na'am. Na'am.
To ala ayyi halin aikin mai nazari ne ya gane, saboda kamar ni da nake taɓa kowane rukuni ina ma ajiyewa a kwamfuta, amma sai ya zama ina aiki a Hikima Multimedia da, to sanda na bari kuma ko in kwamfuta ta crashing ko kuma a'a tunda na tashi daga wurin sai ya zama kawai waƙoƙin sun ɓata. Ai tunda wannan yanzu baya aiki da mu ma, bari ma mu goge duk abin da yake kai.
Haka yake.
Bana mantawa wata rana da muke yin waƙa, sai muka yi waƙar Hasbunallahu.
Na'am.
Saboda haka Hasbunallahu, sai wani ma'aikacin gidan rediyo, wani shugaban gidan rediyo ta Kano, kawai sai ya fahimci cewa shi aikin gwamnati yake yi, kuma mu kamar gwamnati muka yi waƙoƙi. Kawai.
Kawai sai suka ce a goge duka waƙoƙina a cikin server. Kaga wani irin hankalinsa kenan. Yanzu in akwai waƙoƙin da aka tanada a wurin, shi kenan, kaga wannan ya goge tarihinsu.
Da an rasa.
Sannan na da ina aiki a Hikima Multimedia, na gaya maka an samu matsala na crash na kwamfuta, an samu matsalar ma na bar wurin. Saboda haka daga baya na da ina neman wasu waƙoƙi na ban gansu a wurin ba.
Ya salam.
Gogewa aka tunda na bar wurin, Allahu a'lam. To akwai irin wayannan abubuwan. Yanzu na waƙa a Kaduna. Na yi waƙa alal aƙalla ta fi 100 a Kaduna. Alal aƙalla. Dan kar na ce dubu ne a ce na ƙarya. Saboda waƙoƙin aure da waƙoƙin talla da waƙoƙin irin ganin dama irin wayannan saka ake. Wata rana sai kai bakwai a rana ɗaya. Kana iya bakwai, biyar a rana ɗaya. To kaga shi ma mun bar wuri. Akwai sanda na je aka ce sai dai a ɗauko tsohon hard disk. Da aka ɗauko tsohon hard disk ina neman wasu waƙoƙi na, sai aka ce wallahi ya ƙi buɗewa. An kai gyara, an yi, an yi, ya ƙi buɗewa. To kaga wannan waƙoƙin da an yi asarar su kenan.
Haka yake.
To ba zan iya baka kirdadan cewa na yi waƙa kawai, amma zan iya gaya maka cewa na yi album ya kai 40 wanda ake saka waƙa shida, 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 shida. Ba su fi ƙwaya huɗu ba, biyar a ciki. Akwai ba su fi ƙwaya biyu ba, waƙa huɗu a ciki. To wannan na yi ya kai 40.
Ya subhanallah.
Album wanda aka yi masa take a ce wannan sunansa Bubukuwa, wannan sunansa Angara, wannan sunansa menene, Hikima Taguwa, wannan sunansa Diga, wannan sunansa Futuhati. To na yi ya kai 40.
Na'am. To da yake muna magana ne akan abin da ya shafi madahun, saboda baƙon namu baharu ne, da Hausa shine kogi kenan ko? Abin da ya shafi madahu, akwai kasida wadda ka yi, wadda kusan duk mai jin madahu ya ji ta, shine Mifitahul Futuhati. An ce ta kai baiti 1000, amma a ji da bakin ka dai.
Gaskiya ne. To wannan waƙa da na yi, Muhammadu Miftahul Futuhati, alfiya ce ko waƙa da ta kai baiti 1000 ita ake cewa alfiya.
Na'am.
Amma ita in akwai abin da ya wuce alfiya ma za a iya kiranta da shi, saboda ita yanzu ina ba da tarihi ne daga haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa wafati, in Allah ya bani iko. To amma yanzu na tsaya ne hijira zuwa Habasha, kuma har an fara hijira zuwa Madina. To a nan na tsaya, na samu baiti 1000. Tana ɗauke da track, wato kamar waƙoƙi guda biyar. Kowane track waƙa guda ɗaya a cikin mazubi. To wannan waƙar tana ƙunshe da baiti 200. In ka buga 200 sau biyar zai baka 1000 kenan.
Haka yake.
To haka aka samu, kuma an yi ta tsarin ƴar biyu. Duk da dai ina numfasawa duk bayan na aje biyu, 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 biyu guda 10. In na yi biyu, biyu, biyu sau biyar, Numfasa sai a yi amshi.
sai a yi amshi. Na'am.
To wasu manazarta ma sai suke kallon wannan numfasawa ta amshin, to wannan shine gaba baiti ɗaya. Amma dai ni na tsara ta ne tsarin ƙwar biyu. To ƙwar biyu ɗin nan aka yi, duk in na numfasa an yi 10.
To.
Ni a haka na tsara ta a fahimta ta, kuma a haka na lissafa ya bani baiti 1000 ɗin kenan.
Na'am.
Kuma dai su a fuskar manazarta, tunda su layin su ne, wancan shine aikin su, ni aikin nawa in yi waƙar, in yi nazari in yi waƙar. To saboda haka na san dai in Allah ya bani iko na ci gaba na ƙarasa ta, zan yi dubu.
To.
A wancan lissafin.
Har yanzu ba a ma gama ta ba dai kenan.
Eh, to na gaya maka an tsaya. Za mu shiga gazuwa.
To.
Tunda an yi marhalatul Yawwa.
Yaƙe-yaƙe kenan?
An yi da'awa a sirrance, an yi da'awa a zahiri a bayyane. Tunda addinin musulunci ya bayyana. Su Sayyidina Umar sun shiga addinin musulunci, sun karɓe shi, har sun fara shirye-shiryen yin hijira. Da yana tuhumar mutanen da suka hijira zuwa Habasha. To yanzu kuma ya fito ya ce to a fito a yi addinin nan, tunda addinin nan na Allah ne, ya zara takobi ya ce a yi shi.
Na'am.
Kaga an shiga marhalatu da'awa as-sirriya, kuma mun faɗo marhalatu da'awa wadda za a bayyana ta.
To, wane mutum?
To yanzu kuma ƙwatar kai ne. Tunda bayan da aka kore su, suka bar gidajensu, aka danne musu dukiyoyinsu, to su ma sai suka tare hanyar Sham. Ya zama wasu yaƙuƙuna suna faruwa, sun tsoratar da mutanen Makka wanda suke zuwa za su tafi kasuwanci, tunda nan sun ƙwace gidajensu, sun ƙwace musu 'ya'ya, sun ƙwace musu dukiyoyi, su ma sai suke farautar su. To nan aka fara yaƙe-yaƙe, za mu shiga gazuwa.
Na'am.
Yaƙin Uhudu, yaƙin Badar, yaƙin Hunaini, yaƙin Gwalalo da sauran makamantansu. Shi ne abin da za mu.
To a wannan tsarin da ka taho na yin alfiya, akwai wanda kake kwaikwaya, ma'ana kamar role model kenan?
A'a, wanda Allah ya bashi baiwa irin tawa, to ai ba ka da buƙatar kwaikwayo, illa iyaka duk abin da baka da ilimi a kansa, ka samu mai ilimin a kai sai ya maka bayani. Abin da muke yi kawai shine wani lokaci sauraron wa'azi, muna tara wa'azuzzuka na malamai da wa'azin su ke ƙayatarwa, kuma suna karanta littattafai masu madogara kyakkyawa. Kamar misali, yawancinsu ma duk littattafan Ahlus sunna ne, da wanda yake ɗariƙa da wanda yake Izala da sauran makamantansu, dukkan sunansa Ahlus Sunna. Littafansu duk iri ɗaya ne, duk suna ta kundin kundin ne a cikin Buhari, Muslim, Muwaɗɗa da sauran makamantansu, duk wannan littafan na Ahlus Sunna. To idan kai la'akari da tarihin Manzo Allah sallallahu alaihi da Fantami ke karantawa, za ga wani littafi ne Ar-Rijalu wan Nisa'a Haular Rasul. Akwai littafin tarihi da Daurawa yake karantawa, a Hasken Musulunci ne ko Mumbarin ko Rayuwa. Wani ya karɓi wani kundin tarihi, kundin tarihi ke karanta. Sannan akwai wanda Abdul Jabbar yake karantawa, Nasir Kabara, tarihin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ina sauraron sa. Saboda haka to ina tattarawa sai in ji. Sannan kuma akwai wanda nake zuwa nake samun, na ɗauki Ashifa, saboda ita Ashifa ita ta zo da irin tsarin da na fi so. Saboda haka komai ta masa rukuni. Misali, tsarkin jikin Manzon Allah, kawai ta ware ta yi abin babi babi. Misali, babi ne na musamman da yake bayani akan dukkan abin da ke jikin Manzon Allah mai tsarki ne, daga gayaɗi, bawali, jininsa, guminsa, yawunsa, duk komai mai tsarki ne jikin, shine ɗaharatu jismi, tsarkin jikin Manzon Allah. Sannan akwai kuma bayanin da take yi akan yaƙuƙunan Manzon Allah, akwai bayanin da take akan zamantakewa da yadda da kamanni da siffofi. To ita zo da irin wannan tsarin. To akwai malami na wanda yake ƙanin mahaifiyata ne, ana ce masa Sharif Muhammad, Muhammad Sharif Adam Rijiyar Lemo. To shi ma ina zuwa yana karantar da ni kamar ita wannan Ashifa, ko ya mun karatu mai dogon zango a kasa ɗin wanda na saurara, abinda ban gane ba kuma in je ya warware mu. Sannan in na yi kasida ina ba malamai irin su, ina ba malaman harshen Hausa kamar su Professor Sa'idu Muhammad Gusau, wanda yana duddubawa shi ma ya bani shawarwari da gyara. Sannan ina ba wa Sheikh Ibrahim Khalil, wanda nake gani yana da buɗaɗɗiyar mahanga da kuma sassauci a cikin fahimtar abubuwa da daidaito da zamani. Saboda haka ina bashi, shi ma yana bani shawarwari kuma ya bani gyara da shawarwari. Kaga, ka ji hanyoyin da nake Amma dai a waƙa ba, a mawaƙa kuma yara na ma kaɗai da suke saurara, su ma za su ce da kaza, da kaza, da kaza aka sa da yafi.
Lallai, shi yasa ta
Wannan shawarwarin da yara suke bayarwa in sun ji, to shi ma yana baka zaɓi. Ko kiɗa ne ma suka ce, "Kai, wancan kiɗan ya fi." To wanda suka ce fa ya fi, in ka bi shi, to sai ya fi karɓuwa a cikin al'umma. Kuma su ma yaran nan ba wasu ma duk suna amsa dai sunan yaranka ne, amma ilimance sun fi ka ilimi a wani ɓangaren. Za ga wasu suna da Alƙur'ani, wasu za ga sun yi masters degree, duk suna da gogewa kuma ga suna da fahimtar waƙa. Kai dai kawai Allah ya ɗaga sunanka ya sa kuma suna kallon ka a matsayin kamar wani na gaba da su. Amma kai kuma ka san su ma Allah ya musu baiwa, za su iya baka shawara kuma ka dace.
Wane mutum. To ita wannan kasida da aka yi, a kasidinka na madahu za mu iya cewa ita ce bakandamiya kenan ko akwai wata?
Ai ita ta haura ma har ba a na madahun ba, ta zama bakandamiya. Na farko, mawaƙi yana bugun gaba tunƙaho da waƙar da ya yi saboda irin yadda waƙar take. Yana bugun gaba tunƙaho da waƙar da ya yi wa wani saboda irin wanda ya yi wa waƙa. To kaga ita wannan sai ta zama ba wani aka yi wa ba. Wanda aka yi wa ya wuce a ce masa wani. Waƙa ce wadda aka yi wa wanda ya zama shakundum, wanda ya sha kowa ma aka yi wa.
Haka yake.
Saboda haka har da wanda bai ma sani ba, shine kamar wanda non-believer, wanda ma bai fahimci cewa wannan shine annabin ƙarshen zamani ba, to ta shafe shi, ko ya sani ko bai sani ba. Waƙa ce wadda ta zama ta kowa da kowa dan wanda aka yi wa. Saboda haka to kaga ɗan adam darajarsa tana ƙaruwa da waƙar da ya yi wa wani kambamammen mutum. Misali, waƙar da na yi wa Bakan Dabo San Kano Ɗan Baiwa, mutum ne da mutane suke so, mutum ne mai sarauta, ƙasaitaccen kuma sarki. Saboda haka sai ka buwaya saboda buwayarsa, sai ka buwaya saboda tasirinsa. To sai kuma a samu waƙa kuma ta tsaru, waƙa kuma ta karantu, waƙa kuma ta zo da bayanai daki-daki. In ka kalli wannan waƙar, waƙa dai tsararriya, bani da wata waƙa shiryayya tsararriya da take bayani akan ilimi da tarihi kamar ta. Ta samu amintaccen amo, ana jin sauti yana fita dalla-dalla. Ta samu kiɗa wanda ya daidai da ita. Dan Sheikh Ibrahim Khalil da na kai masa, sai ce, "Amma na kamar ka rage kiɗan." Ya ce, "To, shi ma kiɗan akwai abin da yake yi. Ka ɗan ƙaro kiɗan." Dan duk wanda ka tambaya ya kiɗan yake, ba zai iya haddacewa ba. Amma kiɗan zai janyo hankali a saurari abin da kake saƙon To yana daga shawarar da ya bani, da kuma wani gyara da ya bani na Zadul Mi'ad.
Ƙwarai da gaske.
Na ce Zadul Mi'ad, sai ce na ga har malamai ma ƙwararru masu wa'azi suna cewa Zadul Mi'ad. Ya ce Zadul Ma'ad ne. Ya ce a madadin fataha sai kai kisra. Saboda haka Zadul Ma'ad ake cewa. Haka sunan littafin yake. Sai ya bani gyara.
Ire-iren waɗannan.
Wannan bakandamiya ya kamata a rera mana ko baiti da amshi ne.
Ko dai amshi kawai. Muhammadu Miftahu futuhati linzamin rayuwata.
Na'am.
Linzamin rayuwata. Haka nake.
Na'am. Da kai ta an yi mata kusan amshi ya kai guda biyar.
Na'am.
Ina jin duk baiti 200 ana launanta amshi ne.
Haka ne.
Me yasa aka yi wannan hikima ita kuma?
To, a yanayin waƙoƙinmu, waƙoƙi ne duk da dai wannan tsarin kamar yadda Professor Abdallah yake bayani cewa waƙa ta ƙara ɗaukar wani dimension na zubi da tsarin tarihi. To, shi mawaƙi yana da buƙatar canje-canjen kiɗa ma a cikin tafiyar tsarin waƙa ko kala iri ɗaya ne da yake yi. Kana waƙa iri ɗaya kuma sai ka dinga caccanja saboda kada ka gundurar da mai saurare. Samun canje-canjen muryoyi ko canje-canjen kiɗa zai dinga ƙayatar da shi, yana sa bai gaji ba, bai gundura ba. To a wajen wannan ma ya sa kada abu ya zama kamar iri ɗaya ne, sai ya zama mu bambanta wannan rukuni da wannan rukuni, sai muka canja amshin saboda a gane cewa rukunin kaza muka fara tarihi, wannan rukunin kaza, wannan rukunin kaza, wannan rukunin kaza. Shi yasa muke yabon Manzo Allah sallama cewa shine alƙibla a nan, nan aka ce masa shine linzami, kamar remote control. Duk abin da za ka yi shine abin da ke tafiyar da rayuwarka. In za ka je banɗaki ya koya ma abin da za ka faɗa. In za ka yi bacci ya koya ma abin da za ka faɗa. In ka farka daga bacci ya koya ma abin da za ka faɗa. Za ka sa kaya ga abin da za ka faɗa. Za ka hau mota ga abin da za ka faɗa. Za ka shiga gida ga abin da za ka faɗa. Za ka fita, ka ga remote control ɗinka duka na rayuwa. To shine abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Komai za ka yi an nuna maka yadda za ka yi. To ka sai ne ya zama linzamin rayuwa. Can kuma sai aka ce alƙibla, to nan kuma kake kallo. Limami, duk dai kaga kamar tajdidi yake akan abin. Saboda amma an caccanjawa akan harshe zai zama wajen daɗin faɗa da kuma bambance wannan rukunin zuwa wannan rukunin. Shine hikima.
To ko ka riƙe tsawon shekaru ko watanni da kai kana rubuta wannan kasida?
Na yi shekara 7. Na yi shekara 7. Yanzu ma da na fara, na dawo kuma ina so ci gaba. Saboda haka har na yi shimfiɗa. To shimfiɗa kuma sai na canza tsari. Da wancan na ce misali, da sunan Rabbu Ubangiji na mai tidawili na dare da rana, sai linzamin rayuwata. To sai na yanzu na cire wannan, sannan sai a yi amshi. To shine na shimfiɗa da ita. Ina ganin zan ba mu mu shaƙata da ita a wannan filin don a buɗe ƙofar shawarwari don mu ga cewa wannan tsarin zai bi wancan tsarin. Saboda na farko ina son tsari mai riƙe hankali tunda labari ne na ɗauko mai tsawo. Ba na son labarin ya dinga yankewa. To ita kuma waccan in ka faɗi magana biyu sai a ce linza, to wannan hutun kamar yana yanke min labari a tunanina. Saboda haka sai na canza salo saboda wannan zan ɗauko gazwatar Rasul, yaƙi. Idan aka fara magana ana zuga Sayyidi Ali ko ana zuga Sayyidina Hamza ko Umar da sauran dakarun da suke wa addinin musulunci hidima. Saboda haka baka da buƙatar wani amshi da zai katse maka labari. To shine na Canza salo cewa wannan salon yana za dai a ɗan jita da na yi bayani akan yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato na yi bayani sosai, shimfiɗar ta zo da nauyi amma mu bar wa masu saurare.
Tafiya kawai za a yi.
Tarihin shugaba Muhammadu tsanin arzikina, lale lale da kai Muhammadu hasken rayuwata.
Tarihin shugabana Muhammad tsanin arzikina, lale lale da kai Muhammad hasken rayuwata.
Mai ikon rayuwa ilahu gwani da ya busa raina, hallawan shekare na sake dawowa da kaina, tafarkin shugabana Muhammadu zaɓin lamarina, tarihin shugabana Muhammadu fitilar zamanina. Yana a sahun gaba musan shi musan matsayin nabina, sanin matsayin nabina ya bayu sanin darajar nabina, sanin darajar gwanina ta bayu gabin Allah gwanina, bautar Allah gwanina ta fuskar koyin annabina, ka san su kitabu sunna da koyarwarsa abin yabona, mizanin rayuwata abin shi a san Allah gwanina.
Tarihin Tsanin arzikina, lale lale da kai Muhammad hasken rayuwata.
Albarkar shugaba yau na gane gabas da arewa kana, sakamakon shugaba yau na gane gusun da shimalikana. Na san adadin sama, na san adadin ƙasa ya abaina, tudu da tsakonkwani na gane fito na wata da rana. Albarkar shugaba yau na gane fari da baki idona, ya rarraba algashi da tsanwa da kore a idona. Da shuɗi rawaya kunkuma di da yangoro da kaina, ta kan musu ta habayya da sunnoni farali da kaina. Alhalalun bayyana, haramun bayyana yawa aguna. Albarkar shugaba ya Rasulallahi a danganina.
Sani shugabana Muhammad tsanin arzikina, lale lale da kai Muhammad hasken rayuwa.
Akwai wani sako da nake so a ji shi a harshenka. Sha'iran da ake da su yanzu ba kowa ne yake tsayawa ya dogon bincike a lokacin da zai rubuta kasida ba. Wani kuma in yayi bai cika ba malamai su duba masa ba. To sai gashi yadda ake ganin ka da tumbatsar da Allah ya baka a fagen kasida, ka kai shekara 7 kana rubutu kuma ka gama ka ba wa malami, ka ba manazarci, hatta a cikin yaran da ake tare da su ka bayar kuma sun yi gyara ka ɗauka. Menene yake janyo su sha'irai wasu ba sa bin irin wannan gwadaban?
To yawancin sha'irai mafi yawa kwaikwayo suke yi. Shi yasa za ga kowanne madihi yana da gida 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 gida. To kamar gidana yana da wahalar biyowa, tunda kaga sai an yi karatu, sai ka ɗauko wani littafi kana so wani littafin kake kallo kana karanta shi, littafin da kake kallo kana karanta shi, in ma fassara za ka yi ka nemi malamai sun fassara maka. To kaga yana da wahala sai an yi karatu. To gida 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 za ka duk wani mutum da ya fito da irin tsarin faɗakarwarsa ko jan hankali ko yabon manzo Allah, sai ga an samu halifofi halifofi ko masu kwaikwayon irin sigarsa, kamar Rabi'u Usman Baba, kamar Malam Bashir Ɗandago, kamar Malam Kabiru Dogarai da sauran makamantansu, kamar yanzu ambato ɗin nan, Malam Hafiz Abdullah. Idan ka kula kana sauraron kasidun Malam Hafiz Abdullah, ka san wannan mutumin ya san Larabci, wannan mutumin malami ne, yana da ilimi. To yanda yake tasarifin kalmomi na Larabci yana baddala su zuwa Hausa, ko kuma a yanda yake shishshirya su a cikin waƙar Hausa, yake shigar da kalmomin Larabci a cikin waƙar da yake yi ta Hausa a cikin yabon manzon Allah, wurin kambamawa da kuzuzutawa da sauran makamantansu. To ka san wannan malami ne. To kuma sai ka zo ka ce kawai a irin nasa haka, kai ko ba malami ba ne. To sai ka dinga tsinto kalmomin da ya amfani da shi da kalmomin da fada ya, duk wata kalma da ka ji mai nauyi kawai sai ka ɗauko ta, kai ma sai ka, an tambaye ka ma cewa kalma kaza me yasa ka sa ta, me ma'anar ta, ka sani. Wannan gaskiya kuskure, saboda shi ma da yake yi malami ne, ya san abubuwan da ke faru. Duk abin da ka faɗa shi ka tambaye shi zai bayani. Haka Malam Kabiru Dogarai, ka duba ma shi yadda yake yaban nasa da yadda yake kaurara harshe da kuma yadda yake abin gwanin ban sha'awa malam. To kuma ka zo ka ce za ko dai ka yi irin yadda yake yi, ka ko yadda yake kawai ka zama halifansa, amma ka ce za ka yi irin yadda yake yi din, to za ka ɗan samu matsala, dan shi ma malami ne kuma mai ilimi ne. To ala ayyi halin kuma sai suka taƙaitu zuwa ga kawai yabon manzon Allah dan kambamawa. Wato yabon manzon Allah dan kambamawa, ba yabon manzon Allah a cikin wata halayya a aikace ba. Ka fuskanta? Saboda kawai ina so in nuna matsayin manzon Allah a zuciyata, ina so in nuna girman manzon Allah mutane su gani, ina so in nuna yau shine za ga har mutum ya tafi siffatu. To wannan ma sai ka kiyaye. Ta wani malami na Abdullahi Sani makarantar Lugu yake cewa akwai kalmomi ma da yabon manzon Allah da su haɗari ne. Kamar yanzu misali irin a ce irin su ɗan gata. To kaga kalmar ɗan gata, gata kalmar gata, kalmar biri, wani biri ne mai yawan ɓanna, wani jajayen biri wanda za su iya zuwa su tar da gero, sai ka sun zare kan geron sun bar geron a tsaye.
Subhanallah.
Ɓanna gare shi gata, za ka ji har Bahaushe yana cewa gata ɓarnaka ta wuce ihu sai dai la ilaha illallah. In ya zo ya ɓanna sai da ce la ilaha illallah.
Subhanallah.
To saboda akwai kalmomi ba a yaban manzon Allah da su, akwai kalmomin da in ka yabi manzon Allah da su ma a madadin daga daraja, to ai ka yabe shi da abin da ya fi. Shi sa wani lokaci yabon manzon Allah da yabon magabata ya fi sha'awa, saboda duk wata abu na abu da zaka faɗa magabata sun faɗa. Saboda in kai zaka ƙirƙiri naka yanzu, Wani ilimi gare ka da za ka iya ƙirƙiro abubuwa naka? Har gara mu da muke ɗan gwalangwalantu a cikin Hausa. Shi yasa muka ɗauki tarihi mu yabi Manzon Allah a cikin wani aiki da ya koyar yake so a yi. Gaskiya, riƙon amana, mu'amala, aure, sannan tarihi. Wanda tarihi kuma dama littattafai ne suka zo da shi. Kaza ya faru, Salman al-Farisi, ya yake da suna wannan mutum, wannan bawan Allah da aka ce ya zo shi kaɗai, zai tafi shi kaɗai.
Abu Zar al-Ghifari?
Yauwa, a irin su Abu Zar al-Ghifari. Saboda haka wannan yabon su zai ƙara karsashi da nagarta a wurin mutane su gane cewa gwarazan jiya fa ba bacci suka yi ba muka samu addinin nan da aka haife mu a cikinsa, mu muke gyangyaɗi. Gashi nan muna ta rigingimu, muna kafirta junanmu akan kawai dalilin aƙida da fahimta. Bayan akwai wasu five pillars of Islam, jigajigan abubuwa guda biyar iri ɗaya muke, kuma su ne musulunci.
Haka yake.
Shiga ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wannan ta raba ka da duk wani kafirci, ta saka a cikin addinin musulunci. Sannan muna sallah, muna zakka, muna zuwa hajji mun samu iko, kuma muna yin azumi. Wannan abun duk mun haɗa su. Sallan nan ba wanda yake yin shida. In ka ga yayi ta shidan to wala Allah nafila ce. A farillan dai biyar ake, kuma ayi huɗu nan, ayi uku nan, ayi biyu. Haka ake yi. To kaga ala ayyi halin wannan matsalolinmu ne. Ga mutane can ba su fahimci addinin ba, ga wasu ma mutanenmu nan ana mai da su cikin addinin da ba na Allah ba. Mu nan kuma muna nan muna ɗora kaulasan, ka ɗaura min kaulasan, ɗora min kaulasan. Wannan babban matsala ce, ya kamata mawaƙa su kalle ta da ido na basira, a ga ya za mu yaƙi wannan abun na kafurta junanmu a cikin addinin musulunci, mu ci gaba da yaɗa addinin musulunci. Ko da da bismillah ne, wani ya fahimci me ma'anar bismillahir rahmanir rahim, ko ya fahimci ma'anar assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallama wannan kaɗai da falal da fa'idarta da abin da take sanya a tsakanin al'umma.
A wane lokaci ne Alan Waƙa ya fi jin daɗin rubuta waƙa?
To, yawanci sanda ta zo, ko ina tafe, ko ina gida, ko cikin dare. Saboda in ka ji wasu kirare-kirare na, da yake wani malami profesa ya ce bugun gaba a waƙa kusan kamar ala ne kaɗai yake yi. Mutum ka ji kamar yana zuga kansa. Ina bayani cikin wata sabuwar waƙa da na yi, Dodo ya Farka. To wannan waƙa tana bayani cewa idan dare ya yi, ni a lokacin nake walwala. Ina zama a ofis ɗin da gani har ƙarfe 1n dare, sannan na koma gida ba bacci nake yi. Mafi yawan lokuta sai an kira sallah asuba akan idona, na yi sallah sannan nake kwanta. Shi yasa da safe zuwa da rana ba a samu na, sai da yamma kuma nake fitowa. To na fi walwala da daddare. To a wannan lokacin kowa ya yi shiru, ba mai nema na, ba mai kira na a waya. Abin da ni nake so shine nake yi kawai. Ya shafi nazari ne, ya shafi rubutu ne, ya shafi ibada ne, ya shafi a'a, so nake na kalli wasu abubuwa na nishaɗi da sauran makamantansu. To ni kaɗai ina samun kaɗaici, har iyalai na ma ba sa tare da ni a wannan lokacin. Duk abin da za su sun gama sun yi bacci. Saboda haka sai ni kuma in raya daren har zuwa wayewar gari. Daga nan ni kuma sai in kwanta in yi bacci na har zuwa ƙarfe 12 ko 11 da rabi.
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
To ko kana da magaji a wannan gwadaban da ake kai?
In Allah ya yarda zan samu magada.
Na'am.
Ina ta fatan Allah ya sa a cikin 'ya'yana ko mata ko maza wasu su gado ni irin waƙoƙin da nake yi su dinga yi. To na dai ga akwai wata Hanan yanzu ta ce min siyo mata jita, na ce jita kuma me zaki da jita? Jita ai ta waƙar Turawa ce, wai so take ita ta yi waƙa. Na ce to Allah ya sa ki iya waƙa irin ta. To Allah ya sa dai ta iya. To ala ayyi hal dai ina da yara wanda suna ƙoƙari sosai, wanda ko ban kama suna ba, duk wanda ya ji waƙar su ya san wannan yaran suna da murya irin tasu, amma suna ɗaukar gwadabe na faɗakarwa, ilimantarwa, kamar akwai Miftahu Umar Haza, akwai Sa'idu Singa, akwai Jadda Gezawa, Ibrahim Mustapha Jadda Gezawa, suna da yawa fa yaran wayanda suke yin, akwai Yariman Tiga, Ahmad Yariman Tiga. Wasu duk suna yi da muryoyinsu amma suna faɗakarwa, kamar irin su Shalilan Zaria Abdulmumin, yana waƙoƙinsa na siyasa kuma yana waƙoƙi na faɗakarwa. To duk suna ɗaukan fahimta ta, don muna yin musharaka ta tunani, ta hankali, ta ilimi akan yadda abubuwa suke, kuma kowa sai ya ɗora shi akan fahimtarsa da abin da zai iya yi, sai kuma ya yi. Kuma za mu fitar da wata sabuwar waƙa da muka yi mata taken Allah Ya Isar Mana, wanda ina ganin kwanan nan za mu fitar da ita.
To, menene burinka a ƙarshe gaba a wannan gwadabe na harkar waƙa da ake?
To, burina, da yake wani malami ake ce masa Ma'azu, Ali Ma'azu. Akwai shugaban sashe na nazarin harsunan Najeriya da kimiyyar harshe ta Bayero University, Ali Ma'azu. Malami na ne kuma mai gidana ne. Ya yi bayani, shi ne ya kira ni da kadarkon mawaƙan Hausa, kamar wani gadon baya da mawaƙa za su iya takawa su haye wani mataki. Akwai abubuwa da yawa da muke yi. Muna so mu jaddada wa mutane a duniya cewa wanda suke kallon mu a ƙasar Hausa, duk Duk inda ka sani da ƙwallon ƙafa da waƙoƙi da duk abubuwa na fasaha, an san sana'a ce mai zaman kanta wadda za ta ba da kuɗin shiga ga gwamnati, ta ba da aikin yi ga matasa da kuma al'umma. Amma mu a nan ba ma samun wannan taimakekeniya. Shi yasa ai da mutanenmu a runduna suke tafiya. In ka ga ɗan ƙwairo da mutum 12 a bayansa, in ka ga Ajilo da wajen mutum takwas a bayansa, masu kalangu kaɗai ana samun takwas, 'yan amshi ana samun mutum shida, shi gashi. To saboda haka, amma yanzu kayan kiɗan zamanin nan, duk inda ka sani a duniya, Aliya in ta girke kayan kiɗanta ya fi tsawon ɗakin nan. Inda wancan zai zauna, akwai wani mai dukan faranti, kowa da abin da yake taɓawa. Saboda haka to ko motocin da za su ɗauke su kai su wuri, ka san kuma abin na daban ne. To yanzu kai in kai haka ma zai baka ma kayan sauti. Akwai abubuwa da yawa da suke rage mana ƙaimi a cikin sha'anin tafiya. To ni misali ne, muna ɗaukar abubuwa da suka zama masu sauƙi mu yi don mu isar da saƙon ko ya yake. Shi yasa muke yin waƙoƙin nan live, muke yin su mamin, saboda ba za mu iya, muna yin aiki da kayan kiɗan zamani, mu sa kalangu, mu sa kaza. To in muka ce mu tara maka shi, to zai zama expensive. Ga mai kalangu, ga mai bandiri, ga mai jita, ga mai band, ga mai waye, zai ba da sha'awa. To amma waye zai ɗaukar nauyin ka, ka zo kai masa wannan abin da wannan abubuwa ɗin? Saboda haka yana da wahala. To muna fito da hanyoyi iri-iri, kamar misali komawa ta makaranta, ina ɗalibi, yau aka ce Ala dakta ne a ilimance kuma. To wannan ba zai sayo mawaƙa raini ba. Kamar da yau aka ce Ala hakimi ne, zan saka rawani ka ganni a gidan sarkin Kano, ka ganni tare da sarkin Zazzau, ka ganni tare da sarkin Kano Aminu Ado Bayero, ka ganni tare da kowaye, duk wani mai muƙami da girma. To wannan yana nuna cewa waƙan nan abu ce mai daraja. Za ka iya yin ta kuma a kowace irin hulɗa da kai. Ga ku a nan na tabbata wato ainihin gwadaban mawaƙan Hausa, saboda muna bin duk wata hanya mai kyau don za ta kiyaye mawaƙa daga kallon raini da ake musu da kuma ganin cewa kamar su wasu 'yan iska ne. Saboda ga wasu mutane masu mutunci kuma suna yi, kuma suna samun galla, kuma suna samun nasara wurin iyar da saƙo ga dubun dubata.
Haka yake. To, mai girma Baharin Waƙa, mun gode da wannan dama da aka ba mu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ban sani ba a ƙarshe ko kana da wani saƙo ko kuma za a yi sallama da masu saurare ne.
To ina godiya, a tara dai a shaƙata da waƙar Miftahul Futuhati a ci gaban rukunai a wannan shafi mai albarka da muka tattauna insha Allah.
To,